Maryam Labarina ta fito ta ba da haƙuri a kan wani bidiyo da yake ta trending a satin nan, kuma ta yi ƙarin haske a kan yadda bidiyon ya fita. Ta ce yanko maganar aka yi, ba iya gundarin abin da ta faɗa ba kenan. Ga bidiyon na farko wanda ta yi, wanda ya yamutsa hazo, wanda ta yi shi ne a kafar TikTok a wani live na bidiyo da ta yi. Ga kuma na gaba wanda ta bayar da haƙuri a kan maganganun da ta yi, take cewa ta yi su cikin fushi ne.
Kina Turanci ki Hausa. For your information, dole ka iya Turanci because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga Turanci ne ba Hausa ba. So stop attacking me from what my parents tried to give me if you don't have it. Kun gane? Ilimi abu mai kyau ne. Idan kana da shi, kana da shi. Idan baka da shi, laifin waye? Laifin ka ne. Shugaban kasa bai da wannan laifin saboda ba ku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country. He hasn't even last a year. Me zai muku? Kuna expecting yana zuwa duk wa'annan kurakura? To duk bashin da ake da shi a ƙasan nan, bashin 8 years, na ji ana cewa ko Kaduna State menene za a dinga biyan miliyan dollars menene. I don't even know the full news because I don't want this country to be my problem anymore. When I used to talk about politics on my live section, duk wanda suka following dina a da za su san cewa I'm trying to educate people. Understand? I'm trying to educate people. Sannan kuma with the hypocrites sliding on my DM section, kun gansu? Suna nan, kin gansu? Kin gansu? Zagi kawai suke. So tell me, ya kasan nan zai ci gaba? Yaro da bai kai shekara 18 ba, an sa mai datan ₦50, ya zo social media yana nan ana zagin ka. So I kept wondering, iyayensu ba sa social media ne? Ga wata ta ce babban matsalar 'yan arewa ilimi ne. Yes, mun zauna mun ce mu bara mu yi karatu ba saboda idan muka yi karatu ba za mu samu aiki ba. Me yasa ba ka samu aiki ba kai da kasanka? Me yasa ba ka samu aiki ba? Kai karatun ne ba baka aiki ba. Idan kai karatu ba a baku aiki ba, me yasa ku da ba baku aiki ba ba za ku haɗu ku fito a yi magana ba? Sai wancan ya ce za a kashe shi. So you sitting in your house, don't die. Kai da kake zaune a gidanka ba, kakka mutu. In lokacin ka yayi, kakka mutu. But the problem shine, why would we die self? Me yasa za mu mutu?
Ya zama dole ka iya Turanci.
Because Turanci is an international language.
Wanda iyayenka suke sa ran ba su haifi matsiyaci ba.
Sun haifi educated wanda zai ringa kasuwanci from Dubai.
Ke Maryam Labari Na, idan har kin cikakkiyar baturiya ne, ki fasara mana me lawyers commanders basin go pass. Ina ke kira wani wake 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 me.
Lords, commanders and ladderers, you understand?
Wai ke kina ganin na ke baturiya ne? To ki fasara mana wannan kalma.
Hello, my people. My name is Fatima. I'm a person nada Maryam Labarina. Me, I no get time. I no get wait for you. You are kiting with force. I will never for you forget. I don't understanding for English language for you. I don't understand for English Hausa. I no bearing with standing with never forget my peace. Duk wanda baya jin Turanci ma matsiyaci ne, kuma ba zai taɓa arziki da ɗaukaka ba. Ni fim ɗin da ya fitar da suna na ma, ai kun ga fim ɗin Turanci ne, Labari Na, ai ba a Hausa. So yanzu ma dai ina muku Hausa ne don ku fahimta. Suna na Maryam Labari Na, wadda Aminu Saira ya sa a fim ɗin shi inna na Turanci da suna Labari Na. Da farko dai na so talaka, amma yanzu ba na son talaka saboda duk wanda bai jin Turanci matsiyaci ne. My name is Fatima, amma dai is course mai otun like basis a fim ana yawan kira na da Maryam Labari Na. Sai an kiman ku marasa.
Assalamu alaikum. Ina so in yi magana game da bidiyo na da ke trending. Masu yin live da kuma waɗanda suke shiga live sun san da cewa a live akwai comment na yabo, akwai kuma comment akasin haka. So to cut the story short, a gurina a lokacin ina yin live, though akwai comments da nake gani ina kawar da kai. Wani comment da ya taɓa ni shine wanda ya ce, "Dalla can mu ba ma gane abin da ke cewa, ki mana Hausa. Turancin dole ne?" So ga duk wanda ya kalli bidiyon da ke trending, respond ne ma wannan wanda ya yi wannan magana. Martani ni na mayar. Amma na
Turanci ki Hausa. For your information, dole ka iya Turanci because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga Turanci ne ba Hausa ba. So stop attacking me from what my parents tried to give me if you don't have it. Kun gane? Ilimi abu mai kyau ne. Idan kana da shi, kana da shi. Idan baka da shi, laifin waye? Laifin ka ne. Shugaban kasa bai da wannan laifin saboda baku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country. He hasn't even last a year. Me zai muku? Kuna expecting yana zuwa duk wa'annan kurakura? To duk bashin da ake da shi a ƙasan nan, bashin 8 years, na ji ana cewa ko Kaduna State menene za a dinga biyan miliyan dollars menene. I don't even know the full news because I don't want this country to be my problem anymore. When I used to talk about politics on my live section, duk wanda suka following ɗina a da za su san cewa I'm trying to educate people. Understand? I'm trying to educate people. Sannan kuma with the hypocrites sliding on my DM section, kun gansu? Suna nan, kin gansu? Kin gansu? Zagi kawai suke. So tell me, ya kasan nan zai ci gaba? Yaro da bai kai shekara 18 ba, an sa mai datan ₦50, ya zo social media yana nan ana zagin ka. So I kept wondering, iyayensu ba sa social media ne? Ga wata ta ce babban matsalar 'yan arewa ilimi ne. Yes, mun zauna mun ce mu bara mu yi karatu ba saboda idan muka yi karatu ba za mu samu aiki ba. Me yasa ba ka samu aiki ba kai da kasanka? Me yasa ba ka samu aiki ba? Kai karatun ne ba baka aiki ba. Idan kai karatu ba a baku aiki ba, me yasa ku da ba baku aiki ba ba za ku haɗu ku fito a yi magana ba? Sai wancan ya ce za a kashe shi. So you sitting in your house, don't die. Kai da kake zaune a gidanka ba, kakka mutu. In lokacin ka yayi, kakka mutu. But the problem shine, why would we die self? Me yasa za mu mutu?